Cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka yi creating hoto da ChatGPT. Ka tsara hoto, ka ce maka hoto irin kalar da kake so, da Hausa ko da Turanci ko da wani yaren. Domin ChatGPT yana fahimtar yare da yawa. So abin da za ka shi ne za ka ce masa ka zana min hoto ko ka ƙirƙirar min hoto kala kaza da kaza. Amma ni na creating prompt ne ba saboda ba sai na yi typing ba ina ta rubutu. Na ce masa "Create an image of a young Nigerian man sitting on a chair. In front of him there is a laptop on the table in a garden, wearing a Hausa attires, native clothes and matching cap." Sai na ce masa "realistic". Kawai abin da na ce ma ChatGPT ya min creating kenan. To kai ma kana iya tsara masa kamar wannan da Hausa ko da Turanci ko da wani yaren. Daga nan sai ka zo ka danna wannan generate, sai ya maka generating. Kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga ga prompt ɗin da na bashi, sannan ga hoton da ya min creating. Ya min creating hoto mai kyau sosai, kuma yadda na faɗa haka, kun ga har matching cap ɗin, in kuka kula za ku ga hular ta yi matching sosai. Kuma na ce masa Northern Nigeria. Kun ga wannan, kana kallon sa za ka ce mutum ne ɗan arewa. So wannan shine yadda za ka bi ka tsara hoton ka yadda kake so. Kuma wanda zai baka mamaki, idan kana da wani hoto kana so hoton ya zama kamar wannan, misali kamar kai content creator ne, to kana so ka yi amfani da wannan a matsayin shine hotonka, kuma a matsayin ka mai da shi ya koma kamar ka. To abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga wannan website ɗin mai suna remeka.ai, remeka.ai. Bayan ka riga ka shiga, za ka je ka yi login ko ka yi sign up idan kana da account. In kuma baka da account, za ka yi sign up. Amma a haka ma zai mana creating, ba sai na yi sign up ɗin ba. Za ka zo ƙasa ka ga abubuwan da ke ciki. Za ka shiga face swap, ko da ba ta nan ne ba, za ka shiga face swap. Kun gani, shine abin da zan nuna mana kaɗai a ciki. Yanzu za ka zo ka shiga upload image, sai ka ɗauko wannan hoton, sai ka danna done. Bayan ka danna done, sai ka yi ƙasa, sai ka shiga upload swap image, ma'ana hoton da kake so ya koma maka kalarsa. To a nan ka ɗauko hoton da ka ɗora a ChatGPT. A nan kuma sai ka ɗauko hotonka ko hoton wani da kake so ka mai da shi ya zama kalarsa. Sai ka zo ka duba a cikin wayarka ka lalubo shi. Yanzu ga wannan hoton, zan iya ɗaukar shi kamar haka, sai in danna done. To kun ga yanzu wannan shine hoton da na ɗora. Kun gan shi? Bari in buɗe ku ga fuskarsa sosai. Kun gan shi? Hotona ne. To yanzu sai mu danna swap, sai mu jira mu gani bayan ya gama yi. Shi kuma wannan, kun ga gashi hotonsa. Kun ga gashi nan, na yi zooming ɗin shi. Nan kuma ga hotona. To bayan ya gama swapping ɗin, sai mu duba mu gani shin fuskar tana yin kama da tawa ko kuma ba ta yin kama. Sai mu jira ya gama. Kun ga gashi. Idan kuka kula za ku ga sosai wannan fuskar tana yin kama da tawa wadda na uploading a wannan hoton. Da haka yanzu sai ka danna download, kai downloading ɗin wannan hoton, ko kuma ka danna upscale, ka yi ka ƙara masa wani abu ko ka ƙara rage masa ko ka fitar da shi ya kyau sosai. So wannan shine abin da na ce zan nuna mana shi a wannan bidiyon.